Kansu su gane cewa shi yasa a satin da ya wuce muka ce ma waɗannan sarakunan, jiya na nuna hoton bidiyon wata daga cikin 'ya'yan sarakuna a nan ƙasar, don ka gane tuntuna aka daga aka shiga babin tambihul gafilina. Ga ta dai 'yar sarki ce daga cikin sarakunan nan ƙasar. Na rantse da Allah, in ka ga bidiyon ta za ka ɗauka arna ne, arnan ma irin na kudu. Eh, ata sunanta ma na musulmi, na musulmi, sunan ma na 'yar ma'aiki, amma kana kallon ta ka san ba ta da alaƙa da musulunci, alaƙa ta kusa ko ta nesa in ka cire sunan. An riga an saki musuluncin, ka gani? Da kuma mutane suna neman izza, sai muka dawo abin da ba shi bane abin rigima, sai aka koma kan shi ake rigima, saboda an saki addini. Sai ya zama tofa duk girman sarauta yanzu fa, duk yadda kake ganin sarki, sai a ce wai yana ƙarƙashin ciyaman na local government. Eh, ba su da kowane irin schedule fa a constitution na ƙasa. Wai kawai wai matsayinsa a constitution na ƙasa wai masu ba da shawara ne kuma akan harkar al'adu. Wannan fa shine. To amma ku duba ku gani yadda yanzu aka dawo aka yi ta rigima akan wannan sarautar da ba ta da kowane irin mahalli a constitution. Mu masu addini mu ne muke girmama ta, shi yasa an za a buɗe masallaci sai mu ce su zo, saboda muna kallon asalin abin da ya kafa ta. Amma mutane suka riga suka gane doka ma cewa a ƙasa ba wani sarkin gargajiya da za ka yi abu ya sa a kamo kama bulala. In aka dake ka, in aka gama, kana iya tafiya kotu gobe, kuma wallahi kotu saurara ka za ta yi. Yau ba kuma wani sarkin gargajiya da ya isa in zan buɗe masallaci a dokar ƙasa wai sai ya yadda zan buɗe ko zan buɗe masanta. Girmama su ake musu wannan. Ba inda doka ta ce dole sai ya yadda sannan za a yi wannan, babu. To kuma a zo ana ta rigima akan wannan. Magana ta ƙarshe da zan yi shine, Allah ya sa mu dace, shine a ababen da suke biyo baya a yanzu. Wallahi na ga wasu maganganu da shugaban ƙasa yi yana faɗa, duk da na san a cikin gwamnonin ba a taro aka zama ɗaya ba. Akwai waɗanda sun zo jihohin sun gaje su da matsaloli, saboda ko ana ba su wani abu, abun bai ma shigo hannunsu ba, ballantana 'yan ƙasa su gani, don an tafi an ban musu da matsala. Kuma jihar Kaduna mu tana daga ciki. Saboda haka yanzu idan aka yi an goyi sabon aure, ka gan shi yana zama da rana a gidan, amarya na ganin shi, billahi lazi an kawo ta da gara ne. Idan ba gara, billahi lazi ko tana so ta gan shi ba za ta gan shi ba. Shi ma ko yana so ya zauna gidan, wallahi ba zai zauna ba. Zai zauna? Zama ba nashi bane, bai gan shi ba. So yana faɗa cewa duk abin da ya kamata ya ba gwamnonin nan don su taimaki mutane yana bayarwa. Haka shugaban ƙasa yake faɗa. Yanzu ku duba ku gani, na saurari jawabin Janar Christopher Musa da wasu hanyoyi na tsaro. Ko kun san cewa bana shugaban ƙasa abin da ya kira kenan, cewa duk yadda za a yi yana so a san yadda za a yi a mayar da mutane su koma gona, su tabbatar an yi noma bana. Su jami'an tsaro sun san cewa shugaban ƙasa ya ba da wannan odar cewa duk yadda za a yi a san yadda za a yi mutane su koma gona a je a yi noma. Sannan da ya tashi ba da harkokin tsaron nan, tsakaninmu da Allah, suwa aka ba? Don su yi mai aka ɗauki matsalar tsaro aka ba su? Don su gyara matsalar me? To mu yanzu kaga fama ma ake ya za a zauna lafiya, a daidai lokacin da can da can magana suke ya za su yi su gina tattalin arzikin yankinsu. Mu kuma nan fama ake ma ya za a yi me? Yanzu dan Allah, duk wanda yake da gudunmuwar da zai bayar yankin nan ya zauna lafiya, ashe dan Allah bai zama wajibi gare mu ba mu bayar dan yankin nan ya zauna lafiya? Eh, to yanzu cikin ƙoƙarin da shi shugaban ƙasa yake yi, wanda wallahi wannan kuma muna goyon bayan wannan tsarin. Da a farko duk wanda aka ce kansila ne a unguwarku, za ka ga yana iya yin project ɗin, ya kwalbati, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Da Allah ya sharaban da ka ga wani kansila a unguwarku ya wani abu, kai ko ciyaman, yaushe rabon da ka ga ciyaman a yankin ku yana wani abu na project? Saboda me?
Saboda kuɗaɗen da ya kamata a ce, wannan na faɗa muku, ina da bidiyon da na ga shugaban ƙasa yana magana cewa duk abin da ya kamata ya bayar don taimakon mutane a ƙasa, shi yana iya ƙoƙarin shi wajen ba gwamnonin nan. To daga baya yanzu sai aka fito da magana cewa dole a mayarwa da ciyamomi haƙoƙinsu. Magana tana majalisar wakilai, tana Senate, sannan kuma magana tana ina? Kotu. Da kansiloli da ciyamomi, tsakaninku da Allah, asalan dama suwa suke kusa da jama'a? Ba su ba ne? To wannan tsarin yadda za a yi, waɗanda ake zaɓa wanda suke kusa da mutane, haƙƙin mutane na zuwa gurinsu su je su karɓa. Billahi lazi, wannan shine ɗaya daga cikin, kuma kun san kashe waɗannan hanyoyin wallahi yana ɗaya daga cikin hanyar da bala'i ya ƙara yaɗuwa a cikinmu. Hatta na me dan yanzu an zaɓi mutum ciyaman a cikin ku, wani ne kawai fa bai da aikin ya samu aiki ba. Maganan ka ce wai kuna jiran ciyaman ya zo ya taimaki wani ko ya muku, wallahi yaudara kai ne. Shi ma ba zai iya ba, dan ba abin da zai yi mai. Kaga a wannan ɓangaren yayi ƙoƙari, dole a yadda cewa ya ƙoƙari. So wannan ƙoƙarin da ake yi na ana so haƙoƙin mutane ya dawo zuwa gare su ta wannan hanyar, wala alar ra'as wal ani, muna goyon bayan haka. Kuma akan wannan Allah ya saka musu da alkhairi. Inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Magana ta ƙarshe shine mu ci gaba da yin addu'a. Har yanzu ba za mu ɗebe tsammani ga Allah ba cewa waɗannan rigingimin yadda da a baya babu su suka zo, sannan wasu guraren suka fara sauƙi. Ai kun san an yi lokacin da daga nan zuwa Zaria ma baka da tabbas, haka ne ko baka ba ne? An yi lokacin da daga nan zuwa Abuja ita ba maganar ta ake ba, sai da ta zama aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha ko. Amma yanzu dan Allah, yanzu daga nan zuwa Abuja an fita daga wannan rudanin ko ba fita ba? To haka ya kamata mu kyautata ma Allah zato, mu yi fata yadda waɗannan guraren da akwai matsalan nan ta kauto, waɗannan guraren muna roƙon Allah ya nuna mana lokacin da matsalolin nan za su zo ƙarshe. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. To jama'a, mun sallama duk wani karatu da muke sai bayan sallah saboda wasu uzurrurruka da suka ainihin wato tattaso. Da haka yanzu karatunmu na Ashafa gobe babu. Saboda haka mun karatunmu na Ashafa gobe Laraba babu, karatunmu na Khalid bin Walid babu, karatunmu na Masjid Imam Ahmad babu ranar Asabar, Juma'a da Asabar. Da haka mun ɗage karatun sai bayan sallah insha Allah. Wannan mun sanar ne don mutane suna da haƙƙin a sanar da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.